دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ni ma ina ga zan bi sahun wanda suka gabace ni, dora dai akan haƙuri na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi haƙuri shine sinadari na samun nasara. Babu wani abu a rayuwar duniya da za a yi nasara in ba haƙuri. Tsakanin mai mulki da talaka, sai sinadarin haƙuri ya shiga sannan za a yi nasara. Tsakanin ɗa da mahaifi, sai haƙuri ya shiga sannan za a yi nasara. Tsakanin mai gida da iyalinsa, babu nasara sai haƙuri ya shiga. Tsakanin malami da ɗalibinsa, sai haƙuri ya shiga. Tsakanin ubangida da yaransa, sai haƙuri ya shiga. Tsakanin mai sana'a da mai koya sana'a, sai haƙuri ya shiga. In babu shi, babu abin da za a yi nasara. Tsakanin mutum da mahaliccinsa ma sai haƙuri ya shiga. In babu wannan haƙurin, abun ba zai yiwu ba. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya ba wa duniya misali na yin haƙuri, duk da malamai duk sun yi bayani. Daga cikin abin da za mu yi la'akari da shi akan haƙuri na Annabi alaihi salamu, akwai haƙuri da yake wato taku. A ce akwai taku 10 gabanka, in ka yi ɗaya, biyu, lokacin ya yi. Idan lokacin na uku bai yi ba ka taka, za ka rusa nasarar baya kuma gaba ta rushe. To Annabi alaihi ya nuna mana ba a wannan sai an yi haƙuri. Domin lokacin da ya zo zai umra alaihi salatu wassalam, aka hana shi Hudaybiya, inda ya kauce saboda kar a yi aron gama da mutanen Makka. Irin harra ɗin da suka bi, duwatsun nan masu wahalar tafiya kamar girman kai, gurin gugurin gugur, aka kauce ya je Hudaybiya. Khalid bin Walid ya je ya dawo. Annabi alaihi salamu duk matakan da zai ɗauka na kar a yaƙi sai da ya ɗauka. Kai ta kai har raƙuminsa an soke dan a fusata shi, bai fusata ba. Alaihi salamu aka yi sulhu, kai aka ce ma ba a yadda shi Rasulullahi ba ne. Suhailu dan Amr yi wannan, ya ce sai na Ali radiyallahu ya soke gurin, shi ko sai na Ali ce ba zai iya ba, saboda mura'atul adabi aula min imtisalil awamiri. So da yake sai Annabi alaihi salam nuna mun gurin, ya karɓa, ya ce ashhadu anni rasulullahi, sannan sai ya goge gurin. An gama abin da kake so shi ke annabi sai ya koma Maka, Madina da mutane. To sulhun da aka yi da shi alaihi salamu da mutan Maka, akwai aka ce duk wani kabila take so ta shiga ƙarƙashin inuwar Annabi alaihi salamu ta shiga, Quraishi ba za su yi musu komai ba. Wanda za su shiga ƙarƙashin Qurayshawa, Annabi alaihi salamu ba zai musu komai ba. Amma bayan an yi wannan, Bani Khuza'a sai kawai su Banu Bakar tare da taimakon Quraysha suka ji suka faɗa musu suna cikin dare a wani bakin rafi, suka karkashe da kashewa. To kaga sun warware alkawari kenan. Annabi alaihi sana zaune, Salimu bin Amr al-Khuzai ya shigo yana rajazi, yana gaya Annabi alaihi salam, Quraysha sun warware alkawarin ka wanda yake mai ƙarfi, sun saba, sun kashe mu, qataluna ruka'an wa sujjada. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi nusirta, an taimake ka, an gama. To daga nan Annabi alaihi salam shirya yaƙar Maka, ya taho yaƙar Maka, alaihi salam buɗe Maka. Da ya zo har ya zo Marar Zahara, ya sauke sojojinsa, aka nan sai na Umar radiyallahu ya zama chief security a gurin. Aka samu sai na Abbas radiyallahu ya samu Abu Sufyan, ya zo da shi gaban Annabi alaihi salam. Kalmomin da Annabi alaihi salam ya faɗa masa, sai Abu Sufyan ya ce, ina mamakin irin haƙurinka, ina mamakin juriyarka da bin abu a hankali. Tun ya shigo hannu za a iya kashe shi, za a iya masa kuma, amma ba a yi ba, kyakkyawar kalma aka masa. Sannan aka shirya shiga garin Maka ɗin nan ma aka ware Khalid ibn al-Walid, aka shiga inda zai bi, Abu Ubaida ibn al-Jarrahi ga inda zai bi. Haka dai aka raba su. Annabi alaihi salam ya shigo har garin Maka.
Yana karanta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum. Yana dosar Ka'aba, wata mace ta kama rigarsa ta fuska. Wace ce wannan? Aka ce Kutailatu ɗan Nazir bin al-Harisa. Ta ce a Muhammadu ya khaira ɗin karimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mughriqun ma kana zarraka law mananta wa rubbama manna al-fata wa huwa al-mujiz al-mukhliq. Bai ta ja baitin sai ce da na ji haka da ban kashe mahaifinki ba, sai kau da kai ba ya mata komai ba. Sannan Annabi alaihi salamu aka tara mutanen Makka shekara 21 suke suna wahal da shi. Sannan mu sani zaluncin yan uwa ya fi kowane zalunci zafi, ya fi kowane zalunci zafi. Haka suka masa ce ba yan uwantaka, ba mutunci, ba komai. Sun yi wa shi kansa alaihi salam a Uhudu an fasa goshinsa da jini yana zuba, sai da Malik ibn Sinan shi dinga tsotsa jinin. Na Fatima da ta kona kaba aka liƙa haƙoransa na gaba biyu suka fita alaihi. Sannan kwalkwala ta nitse masa ana, sai ta nitse masa ana, sai na Abu Ubaida ta wanda Jarrahi da Jalal shi ya samu ya cire masa jini ya dinga ɗaukarsa. Sannan aka yi masa mubaraza, fito na fito, wanda tun da ake a tarihi ba a taɓa samun musifa irin taron nan. So da wanda ya mubaraza ya kama sunan mutum ya ce da shi za a yi, to ba mai fassasa a duniya. Ga Annabi ya samu kansa a wannan kuma ya zo yi masa, amma a duk da hakan Annabi da alaihi salam maganinsa. To an yi wannan, an ɗauki baffansa, an fasa cikinsa, an ɗau hanta, an tattauna, an furzar, ga irin abubuwan duk da aka masa. Babbar ƴarsa Nana Zainab radiyallahu anha tana da juna biyu, za a tafi da ita Madina. Akwai wanda ya ɗauki mashi buga mata, ta faɗo daga raƙumi sai da ta ɓarin abin da yake cikinta. Shekara 21. To ran da aka tara su a gabansa alaihi salatu wasalam bai ce musu komai ba, sai ce shi kenan su je ga baki ɗaya, ya yafe musu, ya musu afuwa, dukkanin su zama ƴantattu. Sannan Usman ɗan Talha shi ne wanda yake kula da riƙe da makullin Ka'aba. Shi ma lokacin da Annabi alaihi salam ya zo na Maka zai shiga, sai ya hana shi. Da ya matsa sai ya tankaɗe ƙirjinsa mai albarka, sai ce masa ya za ka yi ranar da makullin zai dawo hannuna? Sai ce sai na ce Quraishi ta kaskanta. To kuma sai gashi ranar makullin ya da hannun Annabi alaihi salam. Amma duk da haka da aka gama sai ce ina yake? Bai tuna masa wancan abun ba. Sai ce ga makullin, kuzha khalidatan talidatan la ya'khudha ankum illa zalimun. Karɓa, ba mai karɓe muku sai azzalimi, aka bar masa. To wannan shine irin haƙuri na Annabi alaihi salam. Daga cikin abin da ke suna mana na halin tafiya, lokacin da yi sulhu a Hudaybiya alaihi salam, an yi alkawari ya dawo ɗaya shekarar ya umra kwana 3. Annabi alaihi salam ya dawo kwana 3 na lokacin Ka'aba tana kewaye da gumaka, amma bai taɓa ko ɗaya ba. So da wani haƙurin da ke so mu gane, lokacin taɓa su bai yi ba. A haka duk abin da zai yi ita takun da ake yi lokacin bai yi a sake takawa ba, sai ya haƙura. Alaihi ya yi haka, ya kuma yi aure, ya gama kwana ukunsa, ya ce su ƙara masa kwana ɗaya, suka hana. Dan wanda ya zo a tattauna da shi ma ya tsinin baki, wani mutum Madina ya ɗauki baka ya maka masa. Sai Annabi alaihi ce ba a haka, a cikin rahar ɗin mai yake ko me zai faɗa ba za a yi masa wani abu mara daɗi ba. Haka Annabi alaihi ya juya ya tafi Madina. Amma ranar fitowar Makka da lokaci duk sai da ya cire wayannan gumaka. Wani haƙurin da ke so mu fahimta, mu dinga ƙoƙari muna yin haƙuri akan al'amura da wani muka saka a gaba, mu yi shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har mu kai ga inda ake so. Ina jan hankalin ɗalibai a makarantu, a dinga ƙoƙari ana yin haƙuri wajen karatu, a dinga wasu tunkan tunkan tunkan. Ɗalibai su daina sata jarabawa, su ƙi yin karatu sai jaraba ta zo su sata, ba daidai ba ne. A makarantu namu da ake yin karatu su ma yanzu ɗalibai kusan gajen haƙuri yakan shiga. Mutum yakan ƙasa tsayawa ya dandake abu ibi kawai sai sauri nan da nan, so yake a ce yayi ya gama. To na jan hankalinmu akan mu kula da wannan. Sannan mu kula da haƙuri na zamantakewa akan titunanmu. Ba mu da haƙuri, da mutum ya gota bayan da mutum ke so sai ya zage shi, babu rahama a cikin al'amura irin wannan. To ya kamata Zo masu haƙuri, masu yi wa juna afuwa a cikin dukkan abubuwan da suke gudana a cikin gidajenmu, mu zama akwai haka, a maƙotakanmu akwai haka. Sannan wanda duk yake na ƙasa mu dinga haƙuri da shi, muna kuma ɗora shi akan hanyar da take daidai. Wanda ya wata wauta a yi haƙuri sai a gyara masa. To da haka Allah ka taimake mu, ka hore mana ɗabi'antuwa da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa albarka a wannan zama, Allah ya sa yardarsa a ciki. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.